Yadda aka shiga dambarwa a jamhuriyar Nijar tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wadda ta kasance wato wacce shugaba Mahamadou Issoufou ya sauka ya ba Bazoum ɗin, kuma aka yi zaɓe bisa turbar dimokuraɗiyya. Sai dai har yanzu mutane da dama ne suke ganin cewa akwai matsaloli da dama da suke addabar wato Nijar ɗin. Duk da yake dai sojojin na Nijar ana ganin iya ƙoƙarin da suka yi na wajen kawar da wato turawan wato mulkin mallaka, musamman ma turawan ƙasar Faransa da suka mamaye Nijar ɗin kuma suke ci gaba da ci da gumin ƙasar ta Nijar. Sai dai Muhammadu Yusufu, tsohon shugaban ƙasar na Nijar, wata dama sun fara zargin sa kan cewa yana da alaƙa ko kuma su ne ummul aba'isin kawo Faransar da ma ɗaure ma Faransar gindi a Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa tun bayan da aka kifar da gwamnatin ta Bazoum kuma Muhammadu Isuhun, aka ga wato jam'iyyar PNDS Tarayya ta fara karɓuwa gida biyu, inda wasu ɓangare da dama suke goyon bayan Mahamadou Issoufou, a gefe ɗaya kuma wasu na goyon bayan Muhammad Bazoum, wanda ya kasance shugaban na Nijar. Kuma har yanzu dai Muhammad Bazoum ɗin bai yi wato marabus ba kamar yadda mutane da dama suka yi tsammanin Bazoum ɗin zai yi marabus. Wannan dalilin yasa ake hasashen makomar Muhammad Bazoum ƙarƙashin wato wannan kulawa ko kuma mulkin soji. A daidai gabar da ake ganin sojojin da sun ƙwace wato mulkin ƙasar na Nijar kuma suna ci gaba da kafa gwamnatinsu, kuma har ma 'yan ƙasar ta Nijar na ci gaba da ba su goyon baya, wanda kuma da dama daga cikin ƙasashen duniya suna ci gaba ne sakamakon goyon bayan da ake ba su, musamman idan aka ɗauki ƙasashen Burkina Faso, Mali, Gini da dai sauran ƙasashe irin su Gabon. Da dama daga cikin mulkin da sojojin suke yi suna samun goyon baya ne daga 'yan ƙasarsu, wato talakawa. Haka ma irin abin da ya faru a Nijar ɗin kenan, yadda wato talakawa ke ci gaba da cincirin da nuna goyon bayan su har yanzu ma in ba ku manta ba, bayan da wato aka kifar da gwamnatin Bazoum ɗin, talakawan Nijar ɗin ne suka dinga fitowa domin jinjina ma sojoji, baya ga jinjina musu da kuma ba su goyon baya. Wata majiya ma na tabbatar da cewa yanzu haka sojojin sun buɗe wato asusu lamini ko kuma asusu guda ɗaya wanda zai dinga taimaka ma jamhuriyar Nijar. Har ma an fara samun wato agajin gaggawa daga ƙasashen waje, musamman ma 'yan Nijar da ke zama a ƙasashe irin su Amerika, Ingila da ma Turkiyya za su fara taimakawa ƙasar ta Nijar ta hanyar wannan asusu. Ma'ana dai za a dinga wani contribution ne, ana taimakawa da kuɗaɗe, ana taimaka ma sojojin domin dai bunƙasa ƙasar ta Nijar da kuma yin ayyukan ceton ƙasa. A daidai gabar da ake ganin ƙasashen duniya da dama suka guji Nijar ɗin, musamman ma a domin adawar su da wato Nijar ɗin da sojoji. Da za a iya cewa dai Faransa ta fice, amma har yanzu ba a rabu da Habu ba ne an haifi Bukar. Yanzu haka dai da dama na ganin cewa ficewar ta Faransa ba alkhairi ba ne, duk da ana ganin cewa ba lallai ta iya ficewa gaba ɗaya ba, dole ne sai ta dawo a Nijar ɗin. Sai dai kuma ana neman hanyoyin da wato za a rage ƙarfinta ne a Nijar ɗin, musamman ma kamar yadda rahotanni suka tabbatar da cewa sojojin Faransa sun fara ficewa daga Nijar, wanda kuma dama babban fatan 'yan Nijar shine Faransa ta kwashe ko matsanta da sojojinta daga ƙasar su. Haka kuwa aka yi ko a wannan sati sojojin ma sun fita da magaran, wadda wato runduna ce guda wacce ta doshi ƙasar Chadi, har ma aka yi gargaɗi ga 'yan Nijar ɗin da su bar su su fice salin alin.